أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين. وبعد، ‘yan uwa wanda suke saurare na da kuma kallona a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A tsokaci ne akan abin da Dr. Ahmad Gumi ya faɗa akan shawarar da shi yake bayarwa zuwa ga gwamnatin jihar Kano da malaman jihar Kano cewa kar su kuskura, kar su yadda su zauna da Abdul Jabbar. Ni a yadda na fahimta da na saurari jawaban nasa, abin da Bahaushe yake cewa ne, gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Wataƙila ganin abin da zai faru da shi Abdul Jabbar yanzu shi zai sa shi ma kanshi Dr. Ahmad ɗin nan gaba ya kiyaye, ya san me zai dinga faɗa. Kowa ya sani cewa ba yanzu ba ya sha ainihin wato tayar da ƙura wajen shi kanshi ya faɗi maganganun da gari zai ɗauki ca a ta kai komo da samun matsaloli. Amma yanzu bari in tafi kai tsaye abin da nake so in yi magana a kan shi. A Dr. Ahmad Gumi, kowa ya sani shi kanshi yakan yi wasu maganganu ƙura ta tunnuƙe, kamar yadda shi ma Abdul Jabbar ɗin ya yanzu ƙura ta tunnuƙe. Kuma ni na daga cikin mutane da na nema a zauna da shi da ƙa'idoji da komai da sharaɗi da rana da lokaci da yadda za a yi zaman. Da ranar ta kusan zuwa, daga ƙarshe suka ƙi yadda a yi zaman. To abin da na fahimta daga ƙarshe, shi Dr. Ahmad yana gudun kada a zauna da Abdul Jabbar ne yanzu, domin nan gaba idan masu mulkin mu suka gane cewa in mutum ya ɗibo hayaniya, hanyar warware ta kawai shine a zauna da shi, to abin da ya same shi shi ma zai iya samun shi. To bari mu ji maganganun nasa.
Ina son yi ɗan tsokaci kaɗan bayani akan abin da muka ji yana gudana a garin Kano, wanda yake hukuma tana so ta haɗa malamai su yi munazara ko su yi abin da ake kira debate. Ni shawara ta ga wannan hukuma, kar ta yadda ta yi wannan munazara a irin wannan yanayi da ake ciki. Ba zai
Kun ji shawararsa ga hukuma, kar ta yadda ta aiwatar da wannan munazara da za a yi a daidai lokacin da ba yadda za a yi a iya tsamo da wata al'umma da aka jefa ta ciki sai ta hanyar wannan tattaunawa. Amma za mu ji menene dalilansa da hujjojinsa da yake cewa kada a yi wannan zama ɗin da shi Abdul Jabbar. Za mu ji dalilansa. Bari mu tafi gaba ta gaba.
Wani alheri ba. Ana munazara ne da tsakanin malamai.
Kun ji ya ce munazarar ba za ta haifar da wani alheri ba a tashi fahimta. Da cewa ya a tashi fahimta, da sai mu ce haka. Sana abu na biyu, shi Dr. Ahmad ba mutum ba ne da aka san shi a fagen munazara, domin sai kana yin abu kana da experience a kan shi sannan kake bayar da shawara cewa abu zai yi amfani ko ba zai ba. In kuma akwai wata munazara da ya taɓa yi da ya zamanto har ya samu experience yadda yana iya gane amfaninta ko rashin amfaninta, to muna so da Allah ko shi ko ɗalibansa wani ya nuna mana, ya ce mana ga munazarar nan. Bari mu ci gaba da jinsu mu ji me.
Munazara tsakanin malamai da masu mulki. Allah ya gaya mana a Qur'ani: alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an atahu Allahu al-mulk. Namrud malik ne, an yi munazara da shi tsakanin shi da Annabi Ibrahim. Kuma ana munazara akan qawaid, akan ƙa'ida ake yi, ba akan juz'iyat ba. Domin an yi wannan munazara.
Saboda haka masu saurare sun ji maganganun da shi ya faɗa, amma bari mu ɗan ƙara dawowa da shi baya a ji me ya faɗa.
Akan qawaid, akan ƙa'ida ake yi, ba akan juz'iyat ba. Domin an yi wannan munazara akan jahilai, su jahilai ba su san maratibul adilla ba. Saboda haka wurin su jahili watakila mai daga murya shi mai kaza shi ne cinye, sai su tsammani haka ne ake cinye shi, kuma dalili ne. Su kuma ina kiran su malaman kada su yadda su zauna cewa za a yi wani munazara da su. Abun
A wannan kiran da Dr. Ahmad yake yi cewa kada malaman su yadda, da ya ce a tashi fahimtar da zai fi. Saboda haka kada ya ɗauka cewa yadda shi ma yake gudun a tattauna da shi, haka kuma kowa yake gudun a tattauna. Don duk wanda ke bibiyan karatuttukan Abdul Jabbar ya san daga cikin malaman da Abdul Jabbar ya raina akwai shi. Wajen yana ganin ko daga bacci ya tashi, in ya nemi ya zauna da shi, zai zauna da shi. Da abin da nake so mutane su gane, a shi Dr. Ahmad yayin da yake kallon Abdul Jabbar a matsayin jahili, akwai kuma wanda suke ɗaukar shi malami, malamin da suke ganin ya kai makura a duniyar bincike, a duniyar binciken da suke ganin ma in ya ce babu abu, to ko kwamfuta ba ta isa ta kawo wannan abu ba. Sai haka maganar da ya faɗa ya ce babu fa'idoji, wannan a fahimtarsa ce a nashi ra'ayin. Sannan na biyu da ya ce ana munazara ne da malamai sai kuma tsakanin masu mulki, har ya kawo misali da Annabi Ibrahim cikin Suratul Baqara, alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbih an atahu Allahu al-mulka, har zuwa ƙarshe. Amma kada ya manta cewa da ya yi ƙoƙari ya karaɗe Ƙur'ani ya bi shi da kyau, zai ga gurare da dama da annabawa da mutanensu an samu tattaunawa da kace na ci. Yanzu Annabi Musa kowa ya sani ya yi munazara da 'yan sihiri. 'Yan sihirin nan ba ma musulmi ba ne, kafirai ne. Amma gashi nan aka zo aka tara mutane a wajen munazarar da aka zo suka ce ƙalu ya Musa imma an tulqi wa imma an nakuna awwala man alqa. Annabi Musa ya ce qala bal alqu fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Ga debate nan a duniya da yawa ana yi, kwana kallon debate ɗin Dr. Zakir Naik. Wani ba ma maganan musulmi ba zai zo bai ma yadda cewa akwai Allah ba, kuma haka za a tattauna da shi kafin ya bar gurin sai ya musulunta. Da wannan ka'idar ta banza ta Dr. Ahmad da ya ce wai ana tattaunawa ne da malamai, a ina ya samo ta? In ka ce Annabi Ibrahim ya tattauna da Namarud mai mulki ne, 'yan sihirin da Annabi Musa ya tattauna da su, su kuma masu mulki ne? Wa inna ma kawai sun zo kare ɓangaren gwamnati ne, abinda gwamnati take da interest a kan shi, shi kuma Annabi Musa yana ɗaya ɓangaren aka tattauna a kai, amma ba da Fir'auna aka tattauna ba. Wa inna ma gwamnati ce ta jagoranci ya za a yi zaman ko a wancan lokacin. Sannan in ka ci ana tattaunawa da malamai ne, Abdullahi dan Abbas kowa ya sani ya ji ya yi munazara da Khawarij. Khawarij ɗin nan kowa ya sani cewa suna cikin mafi jahilcin mutane tun daga farkon farawarsu wajen fahimtar su dangane da nusus. Muguwar fahimta da suka yi wa nassoshi ne yasa suka halatta jinin waɗanda bai kamata su halatta su ba. In sai da malamai ake yi, dan mai Abdullahi dan Abbas ya je ya zauna da Khawarij a wancan lokacin? Wanda Abdullahi dan Abbas ya zauna da su babu tsaransa a gidan ilimi, amma ya je ya zauna da su. Saboda haka a wajen munazaran nan, wanda yake malami ne adilla ne na ilimi zai kawo, sai a tattauna dalilai na ilimi. Wanda kuma ɗan surutu ne, daɗin baki ya iya, sai a nemo wanda yake yana da karatu kuma ya fi shi daɗin baki. Idan magana ta dalili ta taso a bashi, in magana ta misali da iya surutu ne da daɗin baki sai a bashi daidai da shi. Wannan shine abin da ya kamata. Akan wannan ne Ibnu Taymiyya ya rubuta Dar'u Ta'arudul Aqal wan Naqal, wajen cewa masu amfani da hankali ta yaya ya kamata a mayar musu da amsa. Sannan za ku ji yana cewa yana kira zuwa ga malamai kada su yadda a yi wannan zaman. Ni da na saurari wannan firar tashi ko wannan bayanin nashi, wala abin da na fahimta, in masu mulki suka fara gane cewa da zarar mutum yi magana da za ta kawo hayaniya a gari, a zaunar da shi malamai a titsiye shi sai ya faɗi dalilansa. To yadda shi ma Abdul ɗin yake da nashi matsalolin, shi ma Dr. Ahmad yana faɗan maganganun da gari yakan ɗauki hayaniya. Yana jin tsoron irin abin da zai faru da Abdul ɗin nan gaba yana iya faruwa da shi, shi yasa ya shigo riga ta nasiha cewa yana ba da shawara kada a yi zaman. Bari mu ci gaba da jin shi mu ji me zai ci gaba.
Faruwa shine shi ya bayyana ɗan Shi'a ne, saboda ka ɗan Shi'a ba zai zo cikin littattafan sunna ya yi munazara da 'yan sunna ba, sai dai ya ɗauko nashi littattafai na Shi'a, su kuma su ɗauko nasu na sunna. Amma ba za ka shigo cikin sunna da littattafan sunna ka ce za ka yi munazara da 'yan sunna ba, ba zai yi ba haka.
Domin kuna ba shi shar'iyya, kuna ba shi marja'iyya wadda bai da ita. Ba inda ya koyi, shi ma ya tsinci wannan ilimi ne, magen waje ce, a waje ya samo ta. Ba haka yake yi ba.
Wannan maganar da yake faɗa, shi kanshi Dr. Ahmad Gumi ta nuna cewa kwata-kwata bai san me ake ce ma munazara ba a gidan ilimi. A ƙa'ida ta munazara, idan ahli sunna zai tattauna da ɗan shi'a, ai abin da ɗan shi'a ya yadda da shi, shi kake masa ilzami da shi. Asalin ɗan shi'a bai yadda da littattafan sunna ba, kamar yadda ahli sunna bai yadda da littattafan shi'a ba. Da haka littattafan ahli sunna a wajen ɗan shi'a ba hujja ba ne, kamar da littattafan ɗan shi'a a wajen ahli sunna ba hujja ba ne. Kenan yanzu ya za ka mai? Kamar yadda ƙur'ani a gurin Kirista ba hujja ba ne, kamar yadda Bible a gurin musulmi ba mai ba hujja ba ne. Amma kowane ɓangare idan an zo, abin da ka yadda da shi, da shi ake maka ilzami a kama ka da shi. Wannan ita ce ƙa'ida ta tattaunawa, inda a ce Dr. Ahmad ya santa. Amma ya zo ya ce wai a'a, sai dai a zo da kaza, wannan kwata-kwata yana nuna cewa bai ma san menene ka'idan yadda ake tattaunawa da abokin gaba ba ta ɓangaren kai kana nan ɓangaren, shi na nan ɓangaren. Abin da ya yadda da shi, shi kake masa ilzami, kamar da kai ma abin da ka yadda da shi, shi ake maka ilzami. Zan sa ƙara ba da misali na biyu. Yanzu misali, akwai littattafan da mun haɗu da mu da 'yan ɗariƙu a kai, da mu da su duk manyan da ana ɗauko addini daga nan. Akwai littattafan da suka keɓance su, zaka da sun ce nasu ne. Idan yanzu aka zo za a tattauna, shin yanzu ina ɗauko hujja cikin littattafan Ibnu Taimiyya, Ibnu al-Qayyim, Bin Baz, ina wa ɗan ɗariƙa ilzami da su, shi kuma zai je tafi cikin Yaƙutatul Farida, su Addurratul Kharida, su Muniyatul Murid, yanzu yana mun ilzami da su? A'a, saboda asali dama kamar yadda da bai yadda da wa'incan ba, ni ma ban yadda da su ba. Ban lizimta masa hujja da abin da bai yadda da shi ba, shi ma ba zai mun ilzamin hujja da abin da ban yadda da shi ba. Bari mu ci gaba da jinsa mu ji me yake ce.
Ya zo nan masallacin nan, a wurin da ya ce ma malam, abinda malam kake koyarwa shine gaskiya. An yi shi a nan. Saboda haka kasu yadda su ba shi wannan daraja da sharaf, wannan hukuma ta janye ta. Na biyu kuma, shi wa'azi ne gare su.
To kaji yana sake kira cewa kada su yadda. Akwai wata matsala da mutane ya kamata su gane, shine a babin tattaunawa ta addini akwai lokutan da in ka ce sai wanda ya kai darajarka, to addinin musulunci sai dai ya ruguje. Don da Allah ya aiko annabi, duk duniya babu tsaransa a doron ƙasa wajen daraja. Da annabi ya ce ba zai tattaunawa da mutane ba ta addini sai wanda suka kai matakin daraja shi, to ba wanda kuma ya isa annabi ya tattauna da shi a doron ƙasa ta addini. Wanda farkon suratu Ali Imran ta fara sauka, alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, akan nasaran Najran, da tattaunawa ta kai tattaunawa suka ki yadda fa, har sai daga ƙarshe Allah ya ce a zo a yi tsine ne. Da haka Allah madaukakin sarki ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Kaga tura ta kai bango, yanzu ba maganan dalili ake ba, magana ce ta a zo a yi mubahala, a yi tsinene ne, a yi Allah tsine uwan mai ƙarya. Don haka kuma abun bakin ciki, shi fa tun da yake fa shubuhoyin nan da suke yawo a gari ake jefa su cikin jahilai, bai taɓa samun lokaci ko ƙwaya ɗaya ɗauki shubuha ba. Shi a matsayinsa na al'alimu al'allamatu alfahamatu ya yi ta halilin wata shubuha ƙwaya ɗaya ba a gidan ilimi. Sannan daga ƙarshe zaka ji yana cewa wai shi azaba ne. Bari mu ji me yake cewa.
Allah ya aiko musu shi ne don ya nuna musu yadda ake yi. Kamar kullum da nake ba da misali, lokacin da Qabil ya kashe Habil, sai Allah ce fa ba'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ard liyuriyahu kayfa yuwari sawata akhi. Allah ya aiko muku hankaka ne don ya nuna muku yadda ake riƙe ilimi. Wayannan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Ibn Layla yake faɗa, la yatafaqahu ar-rajulu fi al-hadith hatta ya'khudha minhu wa yad'u.
Mutum bai zama faqihi fahimtacce, ya fahimci addini, ya fahimci sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya riƙe wasu hadisai ya bar su. Ibn Wahab ya ce na kusa in halaka, hadisai sun yawaita na, sun ruɗa ni, amma na kusa in halaka sai ba da abin Malik da Laith ba, domin sun ruɗa shi hadisan. Sai ya je wurin Malik ko Laith bin Sa'ad, sai ce ga hadisai sun ruɗa ni, sai ya ce to khudh hadha wa da hadha, ka riƙe wannan kamar wannan. Ibn Wahab wanda yake na cikin shuyukh, manya-manyan malamai na Bukhari, hadisai na ruɗa shi, amma wa yake warware mishi? A imma, manyan malamai. Shi sa kullum muke karatu muka ce kama fassarahu al-a'imma as-salaf salih.
To bari ku ji, za ku je yana maganan a imma, amma daga ƙarshe abin da zai tike zuwa gare shi ba wai maganan cewa shi mutumin nan ya taɓa mutuncin Annabi ba, a'a, ba shi ba ne abin da ya dame shi. Abin da zai tike zuwa gare shi shine tallar mazhaba, don shine babban abin da ya fi damun shi, wanda na tabbatar ko duk wani malamin mazhaba da zai ɗaga, ba malamin ba ne ya raɓu da Annabi Annabi ya samu daraja, shi malamin ne ya raɓu da manzon Allah ya samu daraja, ba wannan malamin. Da haka maganar da yake faɗa, ai tuni Ƙur'ani ya gama magana, sai dai in baka fahimce ta ba, da ya ce fas'alu ahlad dhikr in kuntum la ta'lamun. Da haka a ilimin hadisi dama akwai ahlad dhikr. In ka ga matsala ta rudar da kai, baka mayar da abin zuwa gare su ba ne. A ilimin Qur'ani da qira'atu ɗinsa da tafsirinsa da ulumul Qur'an ɗinsa akwai mai ahlul dhikr. Daka shi wancan Wahab da yake magana a zamanin, ai zaka ga yana mayar da ilimin hadisi ne zuwa ga ahalin abin. Shi yasa in abu ya ruɗe masa, in ya mayar da abu zuwa ga waɗanda suka cancanta, sai ka ga ya daina ainihin wato samun matsala a kansa. Bari mu ƙarasa
Fassara hadisi yadda kake so, sai yadda a'imma suka fassara. To lokacin da kuka buɗe ma mutane tafasilil adilla, adilla mufassala, kuka buɗe musu kowa ya duba, ya yi nazari cikin ayoyin Qur'ani, ya yi nazari cikin hadisai, hakku kuna fitowa, wani malami a cikinku ya fito ya ce na duba adilla kaza wa da kaza wa kaza wa kaza, na ga dai ga abin da yake yarin jaya. Me kake koya ma mutane? Kowa ya duba adilla ko? To shine shi ma ya buɗe adillar ku ya gani, ya fito da daga jin lafazin maganar shi, ka zan kamar yadda Allah ya ji fa amal ladina fi qulubihim zaygun.
Akwai abubuwan da mutane watakila sun ɗan manta da shi wannan ɗin da wancan ɗin sun yi musharaka wajen taɓa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da taɓa wasu matsaloli. Saboda haka abu ne yake ganin cewa kamar zai taimaka masa, shi ne dalilin da yasa yake ganin cewa bai kamata a yi zambar mu ci gaba da
Yattabi'una ma tashabaha min ibtigha al-fitnati wa ibtigha ta'wili. Fitina yake so da mugun ta'wili da lafazin. Ko da mutum ya yi magana game da sahabi ko ya yi magana game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda za ka yi adabi in kana magana da Annabi alaihi salatu wassalam, ba za ka karrara wannan muguwan magana ba, balle ka bata wata siga ta ɓatanci. Saboda haka
Kun shi yana maganar ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ku je ku saurari karatun da ya can kwanaki sanda ya zo yake maganan hadisin wasiya da Annabi ya ce a kawo littafi zai yi rubutu. Duk wanda ya saurari lafuzzansa wanda ya faɗa a kan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya san shi ma babu ladabi a ciki, dan ya nuna Annabi bai isa ba, Umar ne ya isa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar bai san ya kamata ba, Umar ne san ya kamata. Maganganunsa haka suke nuna. Laka kai kanka ya kamata ka zamanto mai ladabi ga wasu daga cikin sahabbai, ka zamanto mai ladabi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nan gaba. To irin wa'annan maganganun idan fa aka ci gaba da tone-tone, to fa kilu za ta jawo bau, ta yadda shi ma nan gaba yana jin tsoron tsiye. Shi yasa ga ya fara kira cewa kada a zauna da shi. Bari mu ci.
Cuta a zuciya, Allah ya warkar da shi. Amma kada su tsaya su bashi wannan sharaf da daraja wai su yi munazara da shi. To wa'azin da Allah ya tura muku irin shi ya muku wa'azi.
Kaji, kada malamai su zauna a saurare shi a yi munazara da shi. A'a, kai dai idan ba za ka iya ba, dan dama ba fagenka ba ne, ba ka saba ba, to da zai fi ka ce ni dai ba zan iya ba.
Kaga in kana so ka nuna wa duniya cewa kai ka riga ka tsorata, shikenan, wannan kai kana da damar yin haka, saboda akwai saƙonni da muke gani. Bari mu ji.
Ba ku isa ku kafa mazhab ba, ba ku isa ku gyara salaf ba. A kullum ne a cikin ku ya ce wa hadha yunaqid ma qalahu Malik. In kai haka, ka koya ma 'ya'yanka, ka koya musu buɗe naƙadin manya-manyan malamanmu wanda su ne ginshiƙin addinin Musulunci. Domin ka bar mutane alan nas, nas akwai me? Akwai am, akwai khas, akwai muqayyad, akwai mutlaq, akwai nasikh wa mansukh. Duk ka bar mu mutane, ka ruɗa su, ka ruɗe kai kanka. Shi yasa ku kayyadar da mutane ala mazhab Imam Malik ibn Anas, shine ya tabbata a ƙasar nan, shine yake kotu. Kowane mutum ya tashi ja'ir, ya tashi zai wata fatawa, kuma da shi ilal mazhab, sai mazhab ta zama marja'iyya, shikenan an huta da rikici da rigima.
Dama na faɗa muku, na ce daga ƙarshe inda yake so ya taho, ba annabin ba ne a gabansa, mazhabar wani ita ce a gabansa. Domin shi a gurinsa ba wai manzan Allah za a ajiye a auna kowane mutum a gane ya yi daidai ko bai daidai ba, a'a, Maliku za a ajiye a auna annabi da Maliku a gane annabi ya yi daidai ko bai daidai ba. Shi yasa duk da ya gama wannan bayanin, daga ƙarshe sai ya tiƙe da mazhabar, wato tallar mazhabar Malikiya. Dukkan waɗannan abin da yake magana na ɓata da waye, tun a zamanin magabatan a baya ai an samu duka ɗawa'ifu, ƙungiyoyi, a lokacin da ake da ilimin ma da nunarsa da cikin manyan malamai, amma an samu idan akwai su'ul da mummunan manufa akan mutum ya zo ya shiga addini, ko da sanin ƙa'idoji ba za ka hana shi sakin layi ba, baka isa ka hana shi ba. Saboda haka ya danganci manufar masu yin addini. Bari mu ci gaba da jinsa.
Annabi alaihi salatu wassalam, kamar abin da aka rawaito, yace ma dalla qaumun ba'da hudan kanu alaihi illa utul jadal, thumma tala wa ma darabuhu, thumma tala qawluhu ta'ala. Mene yake Allah da yake gama Isa? Ma darabuhu laka illa jadala inhum illa qaumun khasimun.
Ma darabuhu laka illa jadal bal hum qaumun khasimun ne, haka ayat take. To bari mu ci gaba da jin shi.
In kaga ana jidali, to an ɗauke shirya. Amma in akan mazhab ne, ba malam wane ba, ba malam wane ba, ba malam wane ba, malamai ne magabata sun riga sun daddale ta'wil, su ne abin komawa wurin sanin fahimtar abin da ake nufi. Amma in kun ce a'a, ba su bane, ku ne, to kai kuma ba wanda zai maka da'a. Ba wani abu bane, mutum ajiz ne. Kai kana ganin ka fito lafiya da wani yana ganin tsiraicinka, wani yana ganin rauninka. Saboda ka baka zama shi qudwa wa imam. Saboda haka ku kira mutane alal mazhab, hukuma ta riƙe mazhab, shine Malik, Malikiya, ta yi hukunci mutane hukunci akan shi, duk wanda ya karkata.
Ina fatan jama'a sun ji daga ƙarshe inda yake so ya tiki. Shi ba wai magana Abdul Jabbar ya taɓa mutuncin annabi ko da sahabbai ba, a'a, ba shi ya dame shi ba. A'a, magana ce ta ya za a tallata mazhabar wani daga cikin malamai. Kuma wa ala ra'asim shi yana maganan mazhaba fa, shi Malikiya ya sani a matsayin mazhaba. Duk ragowar in ka ji ya faɗa, sai dai ya kara a babin dole cewa ita ma duniya ta karɓe su a matsayin mazhaba, babu yadda za a yi da su. Bari mu ƙarasa jinsa.
Dawo da shi kan mazhab. Amma in an ce munazara irin wannan munazara, to shikenan, wannan kaɗan kuka gani.
Wanda shi dakta tun farko shi ma yana cikin wa'inda suke taɓa hadisan Bukhari. Sannan akwai wasu hadisai wanda shi wancan ɗin ya tattaɓa a matsayin na cikin shubuhar da bai yarda da su ba na hadisai. Shi ma Dr. Ahmad Gumin haka, ba kowa bane ya san wannan. Wancan ina bin sa na san shi, wannan ɗin ma ina bin shi na san shi. Da haka kiran da muke wa jama'a shine, yanzu za a ƙi Abdul Jabbar ne a irin ra'ayin shi Dr. Ahmad ya ci gaba da abin da yake yi ɗaya. Na biyu, shi bai taɓa ɗaukan matsalolin a ilmance bayani a kansu ba.
Dan bai da lokacinsu. Na uku, shin hukunta shi za a yi babu dalili ko sai an samu dalili ne gwamnati za ta yi hukunci a kan shi? Na huɗu, matsalar da duk take da alaƙa da aƙida, wani ya fahimce ta a zuciyar shi haka ya kulle shi, idan ba a zo an warware abin da ya fahimta ta fuskar ilimi ba, to ba yadda za a yi kuma a ceto shi daga bala'in da ya ainihin wato fara. Haka shi bai kawo hallu ta hanyar bari ya ce a matsayinsa na babban malami da yake kujerar Malam Abubakar Gumi, bari ya zo duk matsalolin da ake tattaunawa, tun da dai kowa ya san yana kan babbar kujera ne, a bari zai ɗauke su ɗaya bayan ɗaya ba da amsa ta ilimi. Bai yi ba. Shi yayin da bai yi ba, sai kuma yake so a bari shi wancan ya ci gaba da yaɗa gubar cikin mutane, sannan kar a zauna a yi munazara da shi, sannan hukunta shi za a yi babu dalili. Ko mu duk yadda muke da saɓani da shi, ba za mu so a hukunta shi ba ba tare da jama'a ta gamsu ga dalilin da ya cancanci a hukunta shi ba. Wannan shine kuma adalci, shine abin da shi ya kamata a ce an yi. Da haka daga ƙarshe, gwamnati kar ta saurari maganganunsa, jama'ar gari ma kar su saurari maganganunsa. Wannan ba maganganun saurare ba ne, ba maganganu ba ne na wanda ya san ya kamata a wannan janibin. A halin da ake ciki yanzu, zai yiwu ne a ce duk malaman Najeriya duk ba su san ya kamata ba, shi wannan shi kaɗai shi kuma ya san ya kamata shi shi kaɗai? Zai yiwu? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Sau da haka daga ƙarshe, saƙon da muke so mu ba mutane, wannan abin idan da gwamnatoci a jihohi za su ɗauki wannan abin, duk wanda ya kawo wani abu na ruɗu za a zaunar da shi a yi masa karatun alatsi na uwan mai ƙarya, kuma in ya tabbata babu hujja, gwamnati ta hukunta shi. Wallahi akwai waɗanda nan gaba in suna so su fito da wani abu, tunanin gwamnati za ta shigo ta ɗauki mataki yana sa wani ba zai fito da abu ba. Amma barin mutane da aka yi a kara zubi, duk wanda ya ga dama ya fito da shirmansa, to wannan yasa yau wani ya fito da wani abu, gobe ma wani zai fito da wani abu. Haka wannan ra'ayin nashi fahimtarsa ce, ba mu yadda da shi ba, ba ma goyon bayansa. Kuma lallai zama da Abdul Jabbar yana nan zama daren da kyau, kuma lallai ya kamata a zauna da shi a titse shi akan maganganun da ya faɗa. Wannan ita ce kawai hanya mafita ga al'umma. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.